يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a duk inda kuke, muna muku lale maraba a cikin shirin namu na Mu Amsa Kiran Allah, shiri da muke tattaunawa tare da ku kan kira da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mabayinsa muminai, domin mu fahimci abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake buƙatar mu fahimta a cikin waɗannan ayoyi na alkhairi, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa su. In kuma wani abu ne na sharri wanda zai cutar da mu, to mu yi ƙoƙari mu nisance su. Domin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud yana cewa idan ka ji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu fa'ar'iha sam'aka, ka ara masa jinka, ka saurare shi, ka ji meye yake ƙoƙari ya faɗa maka, domin ɗayan abu biyu ne zai faru: imma khairun ake kiranka zuwa gare shi, wani alkhairi ne ake so ka je ka san shi ka aiki da shi, ko kuma sharrun ake ƙoƙarin a sanar da kai wani sharri wanda ake fatan za ka nisance shi, ka guje shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka maka da alkhairi kuma kai albarka a rayuwanka ta duniya da lahira. Wannan shine abin da muke ƙoƙarin mu fito da shi a cikin waɗannan ayoyi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi kira a cikin Alkur'ani wurare so 90 da lafazin ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Saboda haka ‘yan uwana masu imani, idan muka ji irin wannan kiran sai mu natsu, mu saurara, mu ji mai Allah Subhanahu wa Ta'ala ke buƙatar mu mu aikata. A karatuttukanmu na farko mun tattauna tare da ku akan kira ɗai-ɗai-ɗai da ya zo a cikin Alkur'ani har guda 18, wanda a yau insha Allah za mu tashi akan kira na 19 da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana. Roƙonmu da fatanmu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon amsa wannan kira da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mana a cikin wannan aya, a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, wannan hani ne, baya halatta a gare ku, ku waɗanda kuka yi imani, an tarithu nisaa karha, ku rinka gadan mata gado irin na tilastawa, suna masu ƙi, suna masu so a ce sun tafi zuwa ga 'yan uwansu, amma sai ku rinka yin gadon su kamar yadda kuke gadon zuciya, kamar yadda kuke gadon dukiyoyi da ake barin muku. La yahillu lakum an tarithu nisaa karha wala ta'dhuluhunna, kuma kakku daƙile su, kakku hana su. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, kada ku hana su tafiya ba dan komi ba sai dan ku takura musu har su biya ku wani sashi na kuɗi su fanshi kansu, sa'annan su kama hanya su koma zuwa ga iyalinsu. Saboda haka wannan la yahil, baya halatta ku kasance kuna yin wannan abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai in sun do da wata alfasha wanda take bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma ku yi mu'asharan su, ku yi tarayya da su, ku yi rayuwa da su bil ma'ruf, da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna shay'an, idan kun ki wani abu, wani abu da ya bata muku rai tare da ku da su, fa asa an takrahu shay'an, da sannu ko kuma zai yiwu ko kuma tabbas yana faruwa ku ki wani abu a cikin zuciyanku, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah kuma sai ya samu wannan abun alkhairi mai tarin yawa. Wannan a jumlace wannan ma'anan aya kenan, amma a filla-filla Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙoƙarin ya fito mana da wasu hukunce-hukunce guda huɗu a cikin wannan aya, wanda muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtar su yadda ya kamata. Na farko, menene abin da ya faru? Domin ya kamata mu fahimci menene ya faru wannan aya ta sauka, domin asbab ko kuma sababin nuzul yu'inu ala fahmil aya. A duk lokacin da aka ce akwai wani dalili da ya sa aya ta sauka, to wajibi ne ka san wannan dalilin kafin ka fahimci wannan ayan. Domin a fassarar da na ɗazu watakila za ku fahimci abin gwari-gwari saboda ba a san dalilin da ya sa ayan ta sauka ba. To amma insha Allahu za mu tattauna akan sabab na saukan wannan aya wanda zai fito da ma'anan ayan insha Allah. Da farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani ga muminai akan su rinka gadon mata. Me ya faru? Ya kasance a cikin rayuwar jahiliya, a lokacin da Larabawa suke rayuwansu kafin zuwan addinin Musulunci, kafin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kasance idan mutum ya mutu, idan mai gida ya mutu ya bar matarsa ko matansa, ya bar dukiya, ya bar sauran abubuwa, to ana yin gadon waɗannan mata kamar yadda ake yin gadon sauran dukiyoyi da mallaka. A wannan lokacin za a zo za a gadi wannan matan, tana so ko ba ta so. Kamar yadda dukiya bai da zaɓi, ko kuma dukiya duk yawanta ba ta da zaɓi, dole ne a gaje su. Haka ainihin mace take a wannan lokacin, dole ne a gaje ta kamar yadda ake gadon sauran abin nan ɗin. Kuma kamar yadda muka sani ga ɗabi'a, mace idan ta zauna a gidan aurenta, to ta zauna ne saboda darajan auren, kuma saboda darajan wannan miji yana da rai, saboda haka take zaune a wannan gidan. Amma babu wanda yake fifita gidan iyayen shi da gidan 'yan uwan shi da ya taso a cikin su, babu wanda ke fifita shi a maimakon wani a matsayin ya fifita ya zauna sai da wani dalili wanda yake na aure, ko kuma dalili wanda yake na maslaha wanda mutum yake neman ta, shine zai sa ya fifita ya zauna a wani wuri sama da inda zai zauna a wurin yan uwansa. Saboda haka idan aka ce yau babu wannan mijin ko kuma wannan auren babu shi, to duk inda mace take tunaninta ta koma zuwa ga yan uwanta. Wannan shine abin da yake ka'ida. To amma a wancan lokacin sun kasance suna gadon mace tana zaune a gidan mijinta, idan mijin ya mutu za a zo ana raba dukiya, babban ɗan shi ya zo yana a ce wannan to matan naka ne tunda kai ne babban yaya, wane kuma watakila shi kuma a ce mai shi wancan matan ta biyu, wannan kai zaka gaji wane da sauransu. Haka ake raba dukiya, ake raba mata a tsakanin 'ya'ya ko a tsakanin 'yan uwa. Saboda haka wannan mummunan ɗabi'a da suka kasance suna yi a zamanin su na jahiliya, addinin Musulunci ya zo sai ya ɓata wannan abu, ya haramta shi, yake cewa la yahillu lakum, ya ku waɗanda kuka imani, baya halatta a gare ku an tarithun nisa'a, ku rinka gadon mata kuna suna shiga ƙarƙashin dukiyoyi da aka bar muku, karhan, suna masu ƙi. Saboda dama ga ɗabi'a bayan da za a yi mutum haka kurin mace ta shiga ta kasance mata ta baba, a ce kuma ta zo ta zama mata ta ɗa. Wannan abu ne wanda bayan da za a yi mace ta so haka. Saboda haka ne Allah subhanahu wataala ya siffanta abin da cewa karhan, ma'ana fi hali kauniha karihatan li hadha al-irth, tana bakin ciki, bata yadda ba kuma ba ta fatan a ce an raba ta a matsayin gado. Saboda haka a lokacin haka suke tilasta mata. Ya tabbata a cikin hadisi, a cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayanin wannan hukunci, yake cewa sun kasance a jahiliya idan mutum ya mutu ana zuwa sai a bata, sai a raba ta zama gado na wannan mamaci, ta shiga cikin wannan gado na wannan mamaci. A wannan lokaci sai ya zama na cewa masu gado su ne za su ɗauki wannan macen su raba ta a tsakaninsu. Kuma sun kasance suna musu mu'amala kamar kashi uku. Idan yana son matan ta mai ta burge shi, shi wannan babban ɗan ko kuma wanda zai yi gado, ƙanin mamaci ko yayan mamaci misali, ko kuma amminsa ko ƙanin amminsa misali, duk wanda dai gadon ya faɗo hannun shi, ya kasance idan yana son wannan mata ya aure ta, tana so ko ba ta so, tunda haƙƙin shi ne, shi ya gaje ta. Na biyu, in baya son ta sai ya je ya miƙa ta, ya aurar da ita, ya karɓi sadakinta, ya riƙe ya cinye, ko kuma ma ya nemi kuɗi da ita, ya zama na cewa duk wanda ke son ya aure ta to zai zo ya yi ta ba da kuɗi da sauransu har ya samu abin da yake buƙata, daga nan sai ya miƙa ta. Ko kuma a'a, baya sha'awan shi ya aure ta kuma bai sha'awan ya aurar da ita, Kawai haka nan zai batta a ƙarƙashin shi a matsayin gado, bata isa ta fita ba, bata isa ta yi aure ba, tana nan mu'allaka, bata san halin da take ciki ba. Saboda haka wannan shine abin da suka kasance suna yi a jahiliya, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa kan sababin saukan wannan sura, yake cewa ɗayan abu uku suke yi. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma domin haramta wannan ɗabi'a da ake yi na mu'amala da mata. Wannan yana daga cikin adalci na addinin musulunci, yana daga cikin kyawun addinin musulunci, baya yadda a cuci wani mutum, sawa'un jinsi ne na namiji ko jinsi ne na mace ko yarinya ko babba ko ƙarami. Duk inda wani aka danne mai haƙƙinsa, addini yakan yi yaƙi da wannan abun. Wannan shine abin da aka sani ga addinin musulunci. Saboda haka masu sukan addinin musulunci suna nunar da cewa addini ne wanda yake da tsari na kama karya ko kuma yake toya haƙƙi na mata da sauransu. So kaga a nan wurin ya tabbata cewa addinin musulunci addini ne wanda yake kiyaye haƙƙin mata. Shi yasa ayoyi da surori da suka zo suna magana kan haƙƙoƙin mata a cikin addinin musulunci sun lillinka linkin ba linkin akan ayoyi wanda suke magana akan abin da ya shafi maza. Muna da suratul nisa, amma ba mu da suratul rijal, saboda mahimmancin mata da hukunce-hukuncensu da yadda Allah subhanahu wata'ala ya lura da rauninsu kuma ya kare musu haƙoƙinsu. Daga cikin haƙoƙin da ya kare musu akwai wannan haƙƙin. Haka 'yar riƙo wanda ta zo kamar ka ce agola, addini ya saukar da hukunci, Allah subhanahu wata'ala ayoyi ya saukar domin kare haƙƙin agola, ka a zalunce ta saboda kawai kasancewan ta kasance 'yan riko a cikin wani gida. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi: wa yastaftunaka fin nisa'i qul illahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitab fi yataman nisa'i allati la yutunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min ar-rijali wal wildan, zuwa ƙarshen ayoyi. Wannan hukunci ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi saboda kiyaye haƙƙin mata, kamar yadda a nan wurin yake magana akan wannan baƙin gado wanda ake yi a jahiliya, wanda addini ya yaƙe shi kuma Alƙur'ani na musamman ya sauka, kuma har gobe ana karanta wannan aya, har ranar tashin alƙiyama ana karanta ta kan kiyaye haƙƙin mata. Wani addini ne ya kirin wannan? Wani addini ne ya kare martaba da mutunci irin na mace kamar yadda addinin musulunci ya sauka don kare wannan? Saboda haka la yahillu lakum an tarithu nisaa karha wala ta'dhuluhunna, kada ku daƙile su, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Yake cewa kada ku daƙile su saboda me? Shi kuma a nan wurin menene dalilin wannan magana, menene dalilin wannan hani? Sun kasance idan mutum baya son mace kuma baya sha'awan a ce ya ci gaba da zama da ita, sai ya ta takura mata, yana matsa mata, yana mata mugun takura, yana shiga haƙoƙinta na aure. Saboda mai kullum tunanin shi ya takura mata har ta zo ta ce kai, ni dai auren nan na gaji da wannan auren, ni dai ina so a raba auren nan. Idan ta ce tana so a raba auren nan, to sai a ce to tun da ke kike so, to yanzu sai ki biya shi abin da ya kasance ya baki a lokacin da zai aure ki. Wannan shine manufan wannan mazan. Sai su takura mata, su matsa mata, ba don komi ba saboda bai son ya sake ta ta tafi haka nan bata dawo mai da wani kuɗi ba ko kuma abin da ya shafi sadaki da sauransu. Sai ya sa ta a cikin kuncin bala'i har ta ji cewa ba za ta iya auren ba. Da ƙarshe sai a ce to hul'i ne, saboda haka ki zo ki biya shi abin da ya baki, ko in an tare an abin nan zai za ta ba shi rabin dukiya wanda ya bata a lokacin da za ta yi aure. Idan ko ba a tare ba, za ta maida mai kuɗinsa kamar yadda yake. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ay la ta'dhuluhunna ay la tamna'uhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, saboda su tafi da wani sashi na wannan dukiya da kuka ba su na sadaki, domin idan shi ya sake ta za ta tafi da sadakinta. Amma idan ita ta nemi ya sake ta, to a nan wurin sai ta ba da rabin sadaki idan an riga an tare. Idan kuma ba a tare ba, to a nan wurin za ta ɗauki sadakin shi kamar yadda ya bata ta maida mai. Saboda haka su saboda tunanin wannan shikenan sai su sa matan cikin wannan hali na ƙaƙanikayi saboda su fanshi kansu.
Wannan shine abin da suka kasance suna yi. Manzon Allah ko kuma addinin Musulunci ya ga wannan abu ne wanda ba adalci a cikin shi, babu tausayi. Allah subhanahu wataala ya saukar da Alkur'ani domin kare martaban mata da kuma kiyaye musu haƙƙinsu na cewa idan baka buƙatan mace, baka son ta, to kamata yayi ka sallame ta ku rabu lafiya ba tare da ka sa ta cikin wata fitina ba har ta zo ta fanshi kanta. Wala ta'dhuluhunna kenan litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah subhanahu wataala ya ce sai dai in sun zo da wani alfasha wanda yake bayyananne, wanda yake abu ne wanda ake kin shi, ta zo ta yi, kaman a ce mace ba ta da natsuwa tana fita ta bi mazaje ko kuma wani abu kirin haka mummuna, wal iyadu billah. Idan mace ta zo da irin waɗannan halaye, to a nan wurin ba laifi ka ce mata wannan abu ya fi ƙarfi na, ba zan iya zama da ke ba, kuma dole ki dawo mun da dukiya na saboda kin yi laifi kaza da kaza, kuma ina son ki ba na son ki, amma saboda wannan fahishatin mubayyana, saboda wannan mummunan ɗabi'a da kika zo da shi, ina so ki dawo mun da haƙƙina da na baki na sadaki ko kuma rabin sa, saboda ki kama hanya ki tafi, ba zan iya auren ba. Wannan a wannan yanayin kawai addini ya ba da wannan dama mutum ya nunar da ɓacin ran shi kuma ya nunar da cewa yana buƙatan haƙƙin shi, kamar yadda misalai sun gabata a cikin addinin Musulunci wanda wasu daga cikin aurarraki aka raba su saboda mummunan yanayi wanda ma'auratan suka samu kansu. Saboda haka baya halatta ku sa mata a cikin irin wannan damuwan sai in sun zo da wata alfasha wanda take bayyananniya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma ku yi musu mu'ashara, ku rayu da su, ku yi zaman lafiya irin zama na aure, bil ma'ruf, tare da kyautatawa. Ku rinka kyautata musu, su ma su rinka kyautata muku, saboda in ba kyautatawa babu maganar zama aure. An rayuwar aure gaba ɗayanta an gina ta ne saboda a samu natsuwa kuma a samu soyayya a ciki. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, saboda ku samu sukuni, ku samu natsuwa, ku samu zama, ku sharing tunani, ku rinka sharing shawarwari da sauransu, ta yadda za ku zauna lafiya, kuma 'ya'yanku da za ku samu su ma su samu rayuwa mai inganci. Wannan shine dalilin da yasa aka shar'anta aure, saboda a samu as-sukun da kuma a samu mawaddatan wa rahma, a samu soyayya da kuma jin kai a cikin al'amarin auren. Saboda haka idan suka zo da wani alfasha a nan wurin sai a rabu, saboda babu alkhairi cikin wannan aure. Kuma wa ashiruhunna bil ma'ruf, idan kuma ba su zo da wani matsala ba kuna zaune lafiya, to ku yi zama da su zama na mutunci, na kyautatawa, na girmamawa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A lokacin kuma da kuka samu a cikin zuciyanku kuna kin su, ba kwa son su, kuna jin cewa wannan mata ce wanda a yanzu gaskiya ba ka santa, ba ka iya kare haƙƙinta ba, kuma wataƙila za ka sa kanka cikin fitina in ka ci gaba da zama da ita. A lokacin da ka samu kanka a cikin wannan, sai ka koma zuwa ga Allah, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo maka da santa, ko kuma ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala alkhairi zamanka da ita ko rashin zamanka da ita. Kana cikin wannan, inda ka yi gaskiya tsakaninka da Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'asa an takrahu shay'an, so da yawa zai iya yiwuwa ku ƙi wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi mai tarin yawa a cikin wannan tarayya da za ku yi, duk da cewa ba ka santa. Shi yasa a lokacin da mutum zai ji ya dan gaji da matar shi, abinda ake ba shi shawara, kamar yadda wannan aya take kira zuwa gare shi, shine ya kwantar da hankalin shi, ya danna zuciyan shi, ya yi haƙuri, saboda zai iya yiwa wannan mata ce wanda take ita ce sanadiyan shigan shi aljanna, kuma shine sanadiyan ɗaukakan shi da shi da 'ya'yan shi, amma bai sani ba a lokacin da yake kinta. To ya ƙara haƙuri, ya ƙara danna zuciyan shi, saboda wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. So da yawa mutum zai iya kin abu ko mutum ya so abu, abin da kake so ya zama shine sharri, abin da kake ki kuma shine ya zama shine alkhairi. Kuma wannan ya faru sosai a zamantakewa na aure, wurare daban-daban zaka samu cewa miji yana da matsala da mata, amma idan ya yi haƙuri sai kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan matan, Kawo 'ya'ya masu albarka a ƙarƙashinta da sauran ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa. Kuma duk wanda yake zamantakewa na aure ya san irin wannan abu yana faruwa, kuma ba mace kawai ba, ko ba ɓangaren namiji kawai ba, har ita ma mace za ta iya ji a ranta ba ta son mijinta, ta danna zuciyanta, ta roƙi Allah alkhairi. Ba mamaki alkhairinta yana tattare da wannan miji. A lokacin da za ta matsa ta rabu da shi, sai kuma ta shiga cikin wani fitina, ta zama shiga cikin wani bala'i, ta shiga cikin da na sani da nadama wanda ba zai mata amfani ba. Saboda haka shawara ne duka gare su su ma'auratan, wa fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ya tabbata a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imra'atu Qais bin Thabit, wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunan shi Qais ibn Thabit, ya zo, matarsa ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa wallahi ya Rasulullah, ban da wata damuwa dangane da Qais bin Thabit, mutumin kirki ne, addinin shi bai da matsala, ina jin daɗin yadda yake gudanar da shari'an shi da yake gudanar da al'amuran shi na addini, to amma gaskiya ina tsoron kafirci bayan na kasance musulma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ataruddina ilaihi hadiqatahu, zaki maida mai gonansa da ya baki? In ba kya son auren zaki maida mai gonarsa da ya baki? Wannan sahabiya ta ce ƙwarai kuwa zan maida mai, saboda ta tabbatar da cewa in ta ci gaba da zama da shi to ƙarshen ta ma sai ta bar addini, saboda yadda take kin shi. Ya aka yi ta aure shi, ya aka yi, Allahu a'lam, amma dai da ƙarshe tana jin cewa ba yanda za ta yi ta iya rayuwa da shi. Ta fahimci cewa tana cikin bala'i, musamman barazana na ɓangaren imani da addini. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata zaki maida mai gonarsa? Shikenan sai ta ce ƙwarai kuwa za ta maida mai wannan gona. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki maida mai wannan gona, saboda idan kika maida mai wannan gonan shikenan kin fanshi kanki, an raba auren. Wannan shine abin da ya faru na khulu'i a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ayoyin ayan nan ta ƙunshi umarni da kira guda huɗu. Na farko, manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wata'ala ya rusa abin da jahilan farko a lokacin jahilci na farko kafin zuwa musulunci ya rusa shi akan cewa mutane su daina gadan mata kamar yadda ake a jahiliya. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ya haramta takura ma mata ta yadda har za su zo su fanshi kansu su ce mu mun gaji da wannan auren, ga kuɗin ka. Abu na uku, Allah subhanahu wataala ya halatta ma namiji ya karɓi kuɗinsa a lokacin da mata ta nuna cewa ba ta sha'awan wannan auren ko kuma ta zo da wani alfasha bayyananne, to a wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya ba shi izini akan ya karɓi dukiyansa kuma a raba wannan auren. Abu na huɗu shine na ƙarshe, shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa a cikin rayuwa na aure zai iya yiwuwa mutum ya ƙi matarsa, amma in yi haƙuri ba mamaki Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da yawa a cikin wannan tarayya nashi da wannan mata. Kuma hadisi ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan wani ya shiga damuwa akan matarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan mutum bai halatta ga mumini ya ƙi mumina ba, wani lokaci zai iya ƙin wani abu a tattare da ita, amma kuma a daidai lokacin akwai abubuwa da yawa wanda ya yarda da ita. Kuma manzon Allah ya yi wasici mai kyau dangane da mata, yake cewa su Allah subhanahu wataala ya halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, kaman haƙarƙari suke, kuma mafi karkacewan haƙarƙari shine wanda yake can sama. Saboda haka mutane su yi haƙuri da mata. A lokacin da ka matsa sai ka miƙar da ita, karya ta za ka yi. A lokacin kuma da ka ce za ka ci gaba da rayuwa da ita, to sai dai ka rayu da ita tattare da wannan lankwasa da tawaya da take da shi. Kuma wannan abu ne wanda kowa ya san shi akan abin da ya shafi aure, sai dai ana da buƙatar muminai su ƙara haƙuri. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo mu ɗaura daga inda muke insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.